Gata nan gata nan ku, tatsuniyar Gizo da ƙwarya mai magana. Shi dai Gizo wani ɗan ƙaramin mutum ne mai jela, wadda jelarsa ba ta da tsayi, ta yi kama da ta biri, to amma yakan ɗan nannaɗe ta ma ya zira ta a cikin wandonsa, ba ma wanda yake sani, sai kai tunanin ma ko wada ne ko kuma da irin mutane ne da ba su girma ba. A duniya abu biyu ya mallaka daga matarsa Ƙoƙi sai kuma wata ƙwarya da ya gada. Wannan ƙwaryar magana take yi. Kullum da abin da Gizo zai yi sai ya tambayi wannan ƙwarya, "Ƙwarya, ƙwarya, yau ina ne zan je na samu kuɗi na zo na siyo wa Ƙoƙi nama?" Ƙwaryar nan tana da tausayi, in dai an ce za a siyo Ƙoƙi nama ko kuma za a yi wani abin kirki, shikenan sai ta gaya wa Gizo ga yadda zai yi, ga yadda zai yi, ga yadda zai yi. Shikenan Gizo sai ya kaɗa ‘yar jelarsa, sai ya fito, sai ya je wannan abin, sai ya samo kuɗin. To amma kuma ita ƙwaryar ba ta taɓa ankara da me Gizo ya yi da wannan kuɗin. Ran nan ma haka ya zo da safe bayan sun yi sallama da matarsa Ƙoƙi. Ya fito ya shiga ɗaya ɗakin da yake ajiye wannan ƙwarya. Ya ɗan daddaki ƙwarya. "Ƙwarya, ƙwarya, ina kwana? An tashi lafiya? Ƙwarya, yanzu yau ina ne zan je na samo kuɗi da zan siyo wa Ƙoƙi abinci da za ta ci mai gina jiki? Kin ga Ƙoƙi tana da juna biyu. Likita ya ce ta dinga cin abinci, ina buƙatar inda zan samu kuɗi masu yawa." Ƙwaryar nan ta yi shiru kafin dai ta yanke shawara, ta buɗe baki ta ce, "Yanzu idan ka fita ka je kasuwa daidai layi na uku za ka tsinci kuɗi. To amma wannan kuɗin na babban attajirin garin Kainuwa ne, zai yadda su da misalin ƙarfe 2:30. Yana ma niyya zai bayar da cigiya, kai kuma za ka je daidai wajen da misalin ƙarfe 2:30 da minti 3. Sai ka ɗauki wannan kuɗin sai ka je sai ka kai masa. Idan ka kai masa zai baka la'ada mai yawa, sai ka zo ka siyo muku ƙaton rago ka kawo wa Ƙoƙi ku ci ku ƙoshi, ni ba ma sai kun bani ba." Ko da jin haka sai alamu na haɗama suka zo gefen bakin Gizo. Kuɗaɗe maƙudai na babban attajirin garin Kainuwa, attajiran nan na garin Kainuwa da suke da mugun kuɗi. Ha, zuciyarsa har bugawa take. To na gode, na gode ƙwarya. Gizo ya fito daga gida, yana fitowa bai ma yi wa Ƙoƙi sallama ba. Kai tsaye ya tafi da gudu ya je kasuwan nan, shi da aka ce ma ba zai je ba sai bayan 2:30. To amma a zahiri tun kimanin ƙarfe 9 na safe yana kasuwan nan, yana can daga nesa. Ya je daidai layin na uku da aka ce ya tsaya. Yana jira ya ga wannan attajiri ya zo. Lokaci ya ci gaba da tafiya a hankali, ai kuwa kamar yadda ƙwarya mai magana ta gaya masa. Daidai ƙarfe 2:30 nan aka zo wucewa da keken doki ta daidai layin. Bayan keken dokin ya wuce ne ƙarfe 2:30 daidai, sai ga jaka a wajen. Gizo yana hango ta daga nesa. Kuma jakar tunda launin ta ruwan ƙasa ne, ta saje, mutane ba lallai su ganta ba, gashi kuma kowa ma kansa a sama yake. Wane ne zai ankara da cewa an yadda jaka? Da gudu Gizo ya fito ya shishiga ta tsakankanin mutane, tunda yake dai dama ba shi da girman jiki, yana zuwa ya je ya ɗauko jakan nan. Bai ma duba ta a nan ba sai da ya fita daga cikin mutane. Yana buɗewa ya ga gwalagwalai ne a ciki sun haske masa ido. Gizo ya ji duk wata haɗamar duniyan nan ta bayyana a cikin ƙwaƙwalwarsa. Tun da yake bai taɓa ganin dukiya irin wannan ba. Ya tuno da abin da ƙwarya ta gaya masa. Zai ɗauki wannan kuɗi ne ya je ya mayarwa da mai su sai a bashi la'ada. Kuma la'adar da za a bashi za ta isa ya siyo musu nama ya zo ya kawo su ci su ƙoshi. Na Gizo ya ce, ai fa ba fa zai fa mai da kuɗin nan ba.
Babu yadda za a yi wannan maƙudan kuɗi ya mai da su, la'adan nawa za a bashi. Nan da nan ya fara sake-sake, wa ma ya san an yadda kuɗin? Ai babu wanda zai sani, wa ma zai gan shi? Saboda haka kawai ya rungume jakan nan, ya fara tunani ina ma zai je ma ya ajiye kuɗin. Ba ma yau zai kashe su ba. Saboda haka kawai sai ya tafi can daji gefen ruwa, ya je ya haƙa rami ya binne kuɗin nan. Maimakon ya bi duk abin da aka gaya masa, ya zama mai gaskiya, ya mayarwa da mutanen nan kuɗinsu, tukun sannan su kuma su ba shi la'ada, sannan la'ada ya zo ya ci halak ɗinsa. Kawai sai ya je ya binne su. Ya dawo gida da can yamma a gajiye, babu abin da ya siyo, yana zuwa ya tarar Ƙoƙi ta ɗan dafa musu ɗan kamu da ɗan abin da ba a rasa ba. Ya zauna ya ce, mai gida, mai gida Gizo, baka siyo komai ba. Ka aiki yau fitan nan ba ta yi sa'a ba. Ƙwarya yau ba ta bigi sa'a ba, abubuwan da ta faɗa kaf bai faru. A'a, ta ce min ta gaya maka za ka tsinci kuɗi, kuma idan an tsinci kuɗin nan gashi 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 maƙudai ne za a baka la'ada. Ke dai bari, ai ba kullum ake dacewa ba, yau bata gano daidai ba. Bata gano daidai ba. Wato babu abin da aka yar, ba ma wanda ya zo wucewa ta hanyar nan. Wuni ne ina jira har idanuwa na sai da na fara gani dishi dishi. Gizo ya kirtaɓa ƙaryarsa. Saboda haka mata ta ce to ai shi kenan. Ƙoƙi ta san zai yi wahala a ce ƙwaryan nan bata gaya musu daidai ba. Gado ne fa na kaka da kakanni a gidan Gizo. Kakansa Gizo da kakansa na uku Gizo duk ita suka gada, kuma ƙwaryan nan gaskiya take faɗa. Bayan sun gama hirar ne Gizo ya shiga, idanuwansa kawai alamu ne na kuɗi, ya kwanta. Kawai jira yake yi yanzu mai kuɗin nan ya manta, sannan shi kuma ya je ya fito da kuɗin. Da safe ya sake wanka, ya shiga ɗakin ƙwarya, ya ɗan daki ƙwarya, ƙwarya ƙwarya ina kwana, ina gajiya, yau kuma ina ne zan samu abu? Ƙwaryar nan tana so ta tambaye shi jiya fa bata ji ƙanshi ba, me ya faru? To amma dai bata ce musu komai ba. Ta san cewa Gizo ya kamata a ce ya yi abin da ya kamata. Yau kuma ina ne zan samu abin alheri? Gaya min kin ji anti ƙwarya. Yau ƙwarya ta ɗan yi shiru, yau ba za ka samu komai ba. Gwanda ma kar ka fita kawai ka kwanta ka huta. Gizo ya ɓata rai, kamar ya yau ba zan samu komai ba, kin tabbata? Na tabbata, yau babu abin da za ka samu. Shikenan Gizo dai bai ce komai ba ya fice, amma har ya zauna a ɗaki sai ya ga cewa fa ba fa bi yadda za a yi ya haƙura da wannan alheri. Shi ma zai fa iya ganin abin da zai faru ba. Tunda yake dai ba ta gaya masa ba, zai ƙara komawa kasuwa, ba zai rasa wanda ya yadda wani abu ba. Ai kuwa Gizo maganar ƙwarya ta tabbata, ya je ya wuni bai samu komai ba, sai da yamma ya dawo a gajiye, gajiyan ma ta gaske ba irin ta jiya ba. Dole dai ɗan kamun da Ƙoƙi ta dama shi ta ƙara bashi. Da safe je sake samun ƙwarya. Yau da wurwuri ma ya je har da durƙusawa, anti ƙwarya, anti ƙwarya, da Allah da annabi yau ina zan samu abin alheri na ɗan kalace, kin ga Ƙoƙi ciki ne da ita, gashi har yanzu bata ci wani ɗan abin lamushe ba, babu wani nama da ya gilma a gidan nan. Ya ga mai mata kalar tausayi. Ƙwaryar nan ta duba ta duba ta ɗago ta ce, Gizo, yau ma fa in ka fita babu abin da za ka samu. Jin ta gaya masa haka a fusace ya tashi ya kaɗa hannu ya fice. Ya ce shi ma sai ya fita, ya fita ya je ya gama lalube babu abin da ya samu. Sai da aka jera kwana 7 sai Gizo ya fara yin da na sani. Saboda haka an kai shi bango ya yanke shawara to fa gaskiya ba zai iya rayuwa a haka. Wata zuciyar tana cewa abin da ya aikata ne ya kamata ya da na sani. Amma wata zuciyar tana cewa babu wani da na sani da zai. Can dai zuciyarsa ta imani ta rinjaye shi, ce to da na sani ya kamata yi, ya koma ya je ya ɗauko wancan kaya ya je ya mayarwa da mai shi. Amma ina zuciyarsa baƙa ta danne ta ce ba zai yiwu ba, ba za a mayar masa ba. To haka dai sai da Gizo ya yi cikakken kwana 30 bai samu komai ba. Kullum ya je wajen ƙwarya ƙwarya sai ta gaya masa ba zai samu komai ba. Kuma ko ya yi taurin kai ya fitan ba zai samu komai ba.
Daga ƙarshe dai dole dole ya nadama, ya ce to ɗauko kuɗin nan zai. To amma yanzu idan ya ɗauko su, ina zai kai su? Zai je ya maiwa da mai shi ne ya gaya masa da ɓoye siye, ko kuma ya zai yanke shawarar kawai ya ɗauko su ya mai da su daidai wajen da ya je ya ɗauke su, ya dawo ya ba wa Anti Ƙwarya haƙuri. Tukun sannan ko ta dinga gano masa inda zai samu alheri. Shikenan ya gyara halayensa. Ya ɗauko wannan jaka ta gwalagwalai, sai da ya je da daddare, tsakar dare, ya je daidai tsakiyar kasuwan nan, ya je ya ajiye a wajen. Amma kuma har ya juya zai tafi, zuciyarsa ta ce, kai, yanzu haka za ka yi haƙuri da wannan maƙudan kuɗi wani ya tsinta? Gizo ya ce gaskiya fa da sake. Saboda haka ya yanke shawara, gaskiya fa komai ta fanjama fanjam. Shi fa ba rago ba ne. Ya juya ya je ya ɗauki wannan jaka ya sake ficewa daga cikin kasuwan. To amma kuma yana fitowa ne suka yi kacibis da 'yan sanda, suka yi ram suka riƙe Gizo. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera. Idan kuna so ku ji ci gaban yadda Gizo ya ƙarke tsakaninsa da waɗannan 'yan sanda da suka kama shi, to ku ziyarce mu a tatsuniya ta gaba mai suna Gizo da 'yan sanda. Kada a manta a danna mana subscribe na wannan tasha tamu ta Magajin Wilberforce, kuma yi like na wannan bidiyo, a yi sharing.